To jama'a, barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon shirin na Daga Masu Kallon Mu. Yau wannan shirin na Daga Masu Kallon Mu zai kawo muku hira ta musamman ga Naziru Adam Salihi, wanda shine shugaban marubuta na wannan drama ta Daɗin Kowa, ko kuma ce wannan shirin na Daɗin Kowa. Sannan Salisu T. Balarabe, wanda shine mai shiryawa kuma shine mai bada umarni. Bakin mu, barkanku da zuwa.
To, malam.
Barkanka dai.
To, mun samu tambayoyi da yawan gaske a shafinmu na zumunta, wato Facebook. Yau za mu fara da tambayar da muka samu daga bakin Awwal dan masanin Facebook, inda yake cewa wai shin menene ma dalilin da ya sa aka kira wannan shiri na Daɗin Kowa da Daɗin Kowa? Malam Salisu, za mu so mu ji amsa wannan daga bakinka.
To jama'a, assalamu alaikum. Dan wani gyara da zan yi maka kaɗan shine ni ne shugaba mai kula da shirin wasan kwaikwayo, wato drama, a wannan tasha ta Arewa 24. Kuma ina ganin wannan tambaya ya kamata ka miƙa ta ga shi ainihin shugaban marubuta, wato Nazir Adam Salihi, kasancewar da su aka zauna aka ƙirƙiri shi ainihin labarin kuma aka raɗa wa ita ainihin drama wannan suna.
To ma Naziru, bismillah, sai a amsa ba.
To, ita da farko dai wato an yi ta wato maganganu da dama lokacin da aka ƙirƙiri shi wannan wasan kwaikwayo akan wani irin suna ya dace a sa masa. To ka san shi sunan wasa na kwaikwayo akwai wato hanyoyi da dama da ake bi kafin a sa sunan. Ya Allah, wani lokacin ana amfani da jigon labarin, a yi amfani da sunan da ya dace jigon labarin. Wani kuma sa'in ana ɗaukan sunan wani mutum wanda yake shine fitaccen tauraro a cikin labarin ma, sai a ce to sunan wannan labarin shine sunan wannan tauraron. Wani kuma sa'in ana kallon garin da aka yi wannan wasan kwaikwayo, sai a sawa wannan wasan kwaikwayon sunan wannan garin. To mu abin da muka amfani da shi a wannan labari shine sunan garin da ake wannan labari, Daɗin Kowa, wanda ya haɗa al'ummu wanda suke da addinai daban-daban da kuma bambancin ƙabilu. So da sunan wannan gari Daɗin Kowa. Mutum da aka fara wasan kwaikwayon nan ba inda muke zuwa kuma har mita har mu ƙare a cikin wannan gari ake ta yawo, kuma a nan za a gama. To saboda haka da ƙarshe sai muka ce to abin da ya kamata a sa wannan wasan kwaikwayo suna shine sai mu ambace shi da sunan wannan gari, domin duk badakar da take faruwa a cikin wannan wasan kwaikwayon a cikin wannan garin Daɗin Kowa take faruwa. Wannan shine dalili.
To a Malam Salisu, gare ka. Akwai Ibrahim Shehu daga can ƙaramar hukumar Shanono, inda ya ce shi yana ba da shawara a canja suna daga Daɗin Kowa a mai da shi Yau da Gobe, domin gaba ɗaya yadda ake gudanar da al'amura a cikin wannan shiri yana nuna rayuwar Malam Bahaushe ta yau da gobe.
Eh to, wannan za mu iya cewa kamar tunanin shi ne haka, kuma kamar shi yanda ainihin Naziru ya yi bayani, akwai dalilai da sa aka sa wa ita ainihin wannan drama wannan suna na Daɗin Kowa. Kasancewar duk abin da ya faru a cikin labarin kusan abu ne wanda ya faru a wannan ɗan kewayen garin gaba ɗaya. Kuma ga ma'abuta kallon shirin sun san cewa an jima da fara shi ainihin wannan shiri na Daɗin Kowa, tunda har ya zuwa wannan lokaci da muke ɗaukar shiri ina ganin mun tafi kusan kamar kashi na 20 da wani abu. To ba zai yi kuma a ce shiri ya yi nisa kamar wannan ba bisa waɗansu dalilai kuma a yi tunanin sauya mishi suna, kasancewa mutane sun riga sun saba da wannan suna. Amma sai nake ganin kamar su wanda suka raɗa wa shirin suna suna a wani matsayi da za a iya cewa kamar su gogaggu ne a wannan ɓangare. Saboda haka wannan suna da suka raɗa wa shirin, wato Daɗin Kowa, muna ganin kamar shi ne ya fi dacewa da shi.
To shiri na Daɗin Kowa ya samu karɓuwa a duk inda ake a duniya. Bahaushe da ma wanda ba Bahaushe ba yana jin daɗin kallon shirin. Kowa Allah Allah yake ya ga duk inda yake kan lokacin ya wuce ya zo ya kalli wannan shirin Daɗin Kowa. To dama can ana da wannan tunanin ne, ko kuma a daga bayan da kawai abin shirin ya karɓu?
To alhamdulillah, kusan an ci Juma'a da za ta yi kyau daga Laraba take farawa, kuma ɗan adam gaskiya bai san gaiba ba. Bayan da za a yi a ce muna da masaniyar cewa wannan shiri zai samu karɓuwa. To amma dai akwai hanyoyi da ake bi idan ka karanci mutane, ka fuskanci me suke so, sai ka ƙoƙari duk abin da za ka yi ka gina shi daidai da taste ɗin su ainihin waɗannan mutane. Akwai hikima da ake amfani da ita wurin gina labari. Labari idan ya kasance za a Tsara a shigar da waɗansu abubuwa wanda suka yi daidai da irin abubuwan da suke faruwa ga al'umma, to yana ɗaya daga cikin abin da zai ja hankali. Kuma muna ganin wannan kusan kamar shine ƙashin baya, kuma kusan kamar shine silar dalilin da ya sa shirin ya samu karɓuwa, kasancewar duk abin da yake faruwa a cikin wannan labari ya yi daidai da irin abin da yake faruwa a rayuwar mazauna arewacin Najeriya, be it Hausawa ko kuma raguwar ƙabilu wanda suke tarayya da su ainihin Hausawa da suke arewacin Najeriya.
Haka.
Kuma ina ganin Salisu, in zan yi magana a nan, ina ganin dama magana gaskiya, tun da aka fara rubuta labarin nan mun ji a jikinmu kamar zai karɓa gurin mutane. Ba ka da iyawa kuma, amma akwai abin da hasashe yake nunawa. Saboda lokacin da aka fara kiran labarin nan, wani lokacin idan aka taru da marubuta, mun fara rubuta wannan wasan kwaikwayo da marubuta akalla mutum 10 da kuma masu shiryawa mutum uku, wanda da muka fara wannan kiran wasan kwaikwayo, wani lokacin za ka ga da kanmu idan ana karanta abin da aka rubuta ko kuma ana ta muhawara akan abin da za a rubuta, sai ga jama'a su fashe dariya. Da muka ƙirƙiri jaruman wannan, muka fara wato muka ƙirƙiri jaruman da za su yi wasa, kowanne ɗaya bayan ɗaya muka fitar da shi, muna rubuta halayyarsa da irin yadda yake ɗabi'unsa. Wani lokacin yanzu alal misali kamar Malam Kabiru Makafo, da mutum ka fara draman nan, wannan wasan kwaikwayon nan, idan ka kalle shi akan takardar da muka zana shi muka fitar da ɗabi'unsa, muna fara sai ga abin yana baka dariya. Tun ma kafin mu a fara za ga yana ɗaya daga cikin jaruman da yake ɗaukan hankali. To saboda haka duba zuwa yadda labarin yake da kuma idan da in muna karanta shi, wani lokacin ma'aikatan ma nan arewa sukan shigo in muna muhawara, sai ga mutum yana saurara, yana karanta, yana dariya, kuma abin yana burge shi. To kaga kamar yadda Salisu ya faɗa cewa juma'a da za ta yi kyau tun daga Laraba ake ganiya.
Haka.
Wani lokacin irin yadda karanta mutane ga suka tafi zuwa ga abin ko kuma irin wato abin ɗinsu shi ne ke nuna wato cewa wannan abin zai karɓu ko kuma ba zai karɓu ba.
Haka.
To gaskiya tun farko da mu yi tunanin zai karɓu insha Allah, kuma ya karɓu ɗin.
Alhamdulillah.
To alhamdulillah. To ma Naziru, gare ka mun samu wata tambaya daga bakin Fatima Usman, mazauniyar garin Mina a can jihar Neja. Take cewa wai dama shi Sallau bai da mahaifiya ne? Domin shi tun da aka fara wannan ba a nuna an ci ga mahaifiyarsa ba.
To Sallau a cikin wasan kwaikwayon da muke kira har yanzu nan, magana gaskiya ne ba nuna mahaifiyarsa ba. Kuma kamar duk wanda yake biye da mu daga farkon kashi na farko na wasan kwaikwayon na zuwa yanzu, wato zai gane cewa Sallau zuwa yi farkon ma da aka fara gabatar da Sallau a wasan kwaikwayon nan, zuwa yi da kayansa a hannu ya zo wannan gari. To kaga ashe bako ne. Kuma abin da mutane da ke su fahimta shine duk kashi na ɗaya, kashi ɗaya a cikin wannan wasa daidai yake da kwana ɗaya na rayuwar ɗan adam. To saboda haka yanzu muna kashi na 25. Saboda haka har yanzu na a cikin wannan wasan kwaikwayo kwana 25 muna yi. Saboda haka har yanzu nan Sallau abin da za su gane shi bai ma jima a garin nan ba. Dole rikicin da ake ƙoƙari yake ya ga cewa ya kawo gaci, amma har wannan kwanakin ba su wuce kwana 25 a cikin abin da muke ba. To saboda haka shi kuma ka'idar wasan kwaikwayo irin wannan da ake faɗakarwa, wanda batu da ke cewa soap opera, idan aka ce ga garin da za a yi wasan kwaikwayon, to daga ba a tsallakewa a tafi wani gari a je a dawo, duk abin da za a yi a nan ake zagayawa. To saboda haka Sallau ko ya da mahaifiya ko ba shi ita, nan gaba kaɗan za mu gani a cikin labarin nan. In kuma mahaifiyarsa za a ganta a cikin labarin nan, to lallai Sallau ba zai kuma garinsa ba, sai dai ta zo ta same shi a wannan gari bisa ƙa'ida wasan kwaikwayon. Wannan kamar yadda ya bayani a ɗazu shine an yi wannan wasan ne a cikin garin Daɗin Kowa, kuma a ciki za a fara kuma a ciki za a ƙare. To wannan shine.
Kuma wani ɗan ƙarin bayani shine idan mutane sun fahimta, wato shi wasan kwaikwayo ko shirin fim ba komai ne ake buɗe wa mutane a lokaci ɗaya ba.
Haka ne.
Idan ka lura za a ga cewa banda shi Sallau, ai akwai waɗansu characters ko kuma waɗansu 'yan wasa a cikin labarin
Sai a hankali, a hankali.
Haka ne.
wanda har yau ba a nuna iyayensu ba, waɗansu ba a nuna 'yan uwansu ba, wani ma ba a san gidan shi ba, kullum akan hanya ake ganin shi, ba a taɓa ganin muhallin shi inda yake zaune ba.
Gaskiya. Gaskiya ne.
So ina ganin akwai abubuwa da dama da aka ɓoye wanda sannan a hankali za a ci gaba da gabatar da su. Kuma kamar da shi ainihin shugaban marubuta ya faɗa cewa Sallau dai baƙo ne. A yanayin yadda labarin ne yake tafiya shine abin da Bature yake cewa real time. Kusan ba wai labari ne wanda za a ce maka an yi shi cikin kwana 100 ko kuma a ce maka kamar wata 3 da suka wuce baya. Idan mutane sun yi la'akari za su ga akwai abin da ake cewa flashback. Mafi yawanci mutane suna ganin wannan flashback din a fina-finai haka.
Cikin fina-finai ba?
To amma mu a cikin shirin Daɗin Kowa za ga ba a taɓa kotun maka a ce wani lokaci da ya wuce a baya ba wani abu da ya faru an kawo, ko kuma a tafi can gaba a ce maka wani lokaci da ake tunanin zai zo nan gaba wani mutum ya wannan tunanin, duk babu a cikin tsarin zubin yadda ake gudanar da ita ainihin wannan drama. So maganar Sallau yana da iyaye ba shi da iyaye, muna ganin shi ainihin wanda ya wannan tambaya dan ƙara haƙuri, saboda akwai abubuwa da dama da za su zo nan gaba.
Ƙwarai kuwa.
Akwai.
Akwai dai tambayoyi da suke ta shigo mana har yanzu a shafinmu na zumunta. Akwai Prince Abba Ali da yake cewa wai shi wannan malam makaho baban Alawiya da gaske makahon ne ko a'a a wannan shirin ne ya fito a haka, domin sun ga duk kamanninsa da yadda yake tafiya da yadda yake komai da komai a makaho yake.
To. Na'am. To alhamdulillahi, ga ma'abota kallon wannan tasha ta Arewa 24, ina ganin ɗan ƙanƙanin lokaci da ya shuɗe baya akwai kusan kamar ɗan clip haka da muka yi na taya ita ainihin tashar Arewa cika shekara ɗaya da fara yaɗa shirye-shiryenta.
Mm.
Kuma Malam Kabiru Makaho yana ɗaya daga cikin mutanen da suka zo suka gabatar da ainihin wannan ɗan ƙaramin clip da muka yi.
Mm.
Na tabbata ga wanda suka samu damar ganin wannan clip an ansa musu wannan tambayar.
Mm.
Dan idan Malam Kabiru Makaho ne a yanda muka gabatar da shi a nan za su gani.
Mm.
To alhamdulillah, wannan yana ɗaya daga cikin dalilin da ya sa mu da kaf muka gamsu cewa Malam Kabiru yana ɗaya daga cikin jarumai wanda suka ansa sunansu jarumai.
Mm.
Kasancewar mutum ne mai idanu guda biyu tangar kamar yadda muke gani haka yake gani.
Mm.
A'a, kawai dai basira ce da fikira da yake da ita wadda ya amfani da ita ya tursasa kanshi ya canja yanayin yadda yake wato ainihin wasa kenan za a ce, dan abin ya fi kama da gaske.
Wasa. Gudanar da wasa.
Inda gashi dai mu muke yin shirin nan kuma muna tare da shi, amma duk lokacin da ya kasance ba ma wurin da ake ɗaukar shirin nan muna kallon shi a talabijin, mu da kanmu muna samun wannan kokwanton cewa yanayin kamanninsa idan ka kalla za ga kamar makahon gaske. So a taƙaice dai Malam Kabiru idanunsa biyu ba makaho ba ne ba.
Gaskiya ne.
Kawai dai yana da basira kuma ƙwararren jarumi ne.
Gaskiya ne.
Shi ya ƙoƙari ya juya kansa ya mayar da kansa yake yin abubuwa yadda ka san makahon gaske.
Eh, kuma kada ka manta cewa a wato Muhammadu, wani lokacin duk abin da jarumi ya yi, wato sai da aka zauna a marubuta aka tsara masa abin da zai yi.
Mm. Eh. Sannan aka tabbatar zai iya.
To da tun kafin a fara, eh, ai shi ba makaho ba ne.
Mm.
Kamar yadda ba makaho ba ne, amma aka tsara aka ce shi makaho ne a cikin wannan wasa.
Gaskiya ne.
Kuma aka ce shi ɗabi'arsa shine mafaɗaci ne, kuma mutum ne mara godiya Allah, mutum ne mai kaza da kaza, duk sai an ware da halayyarsa da ɗabi'unsa da yadda yake komai da komai sai an fita masa.
Haka. Gaskiya ne.
Kuma za a faɗa maka abin da zai ta yi.
A dunkule dai shi ake cewa character profile.
To saboda haka character profile. To saboda haka in aka yi masa wannan al'amari, shi za gan shi na yin kamar yadda yake.
Gaskiya
In Malam Kabiru ba makaho ba ne, to Badar ma ba dan iska ba ne, mutum kirki ne.
ne. Ba ɗan iska ba.
Amma da aka tsara shi dan iska ne, shi mara ji ne, sai yake rashin jan.
Eh. An gan shi a fili ma ba za a gane haka.
Eh, to ba haka ba ne. So haka dole ke gani a cikin wasan nan haka nan aka tsara yayi, amma ba wai shi ba ne a gaske.
Haka. Gaskiya ne.
Eh, to wannan shine.
To Malam Salisu, mun samu tambayoyi daga bakin wasu ƙawaye, wato Aisha Mafara daga can jihar Gombe da kuma Fauziya Nasir Bello daga nan jihar Zamfara, suke cewa su tambaye su me isa idan aka inda aka tsaya ba daga nan ake ɗorawa ba, sai an tsallake wani abu.
Ok, to ita wannan dai tambaya kusan gaskiya tana buƙatar dogon bayani. Kamar yadda ne bayani, mutanenmu na gida wanda suke kallon shirin Daɗin Kowa sun saba kallon ainihin fina-finai.
Mm. Eh. Mhm. Haka.
Kuma shi tsakanin fim da soft drama akwai bambanci, musamman series irin wannan wanda ake yin su kashi-kashi, hawa-hawa.
Mm. Haka.
Shi ainihin fim labari ne ake yin shi a dunkule a lokaci ɗaya ake yin shi a kammala, kuma yana da farko, yana da tsakiya, yana da ƙarshe.
Haka.
Ita kuma drama ta soap kusan abu ne da aka yi shi wanda yake mai dogon zango, wanda yana da farko, yana da tsakiya, amma ba shi da ƙarshe.
Haka. Haka.
Farkon da yake da shi zai iya ɗaukar tsawon lokaci ba a kammala wannan farkon ba. Yanzu kamar misali shi ainihin wannan wasa da muke na Daɗin Kowa, za ka iya ɗaukan kamar episodes guda 10, za mu iya cewa kamar kashi-kashi guda 10 kenan, kusan duk kama a cikin gabatarwa ne, ba wai an tafi cikin labarin ba ne ba, an yi nisa.
Mm. Mm. Haka.
To abin da ya sa wani lokaci mutane za su ga cewa yau ga abin da aka ƙare wannan kashin da shi, amma maimakon a sati na gaba a ɗora a kan nan sai kuma a tsallake, ta iya yiwuwa watakila sai an yi kamar kashi uku na huɗu a na biyar sannan sai a warware maka ainihin wancan kullin da aka bari a baya.
Kuma ina ganin ya kamata in yi bayani akan wannan sosai.
Okay.
Wato wannan wani abu da ya shafi shi wato yanayi da ake rubutun irin wannan rubutun da ake cewa soap opera. Wato a ƙa'ida a cikin labari akwai wani abu da ake ce masa wato cliffhanger.
Mm. Mm.
Wato maƙarar manɗo kenan. Inda labarin ya ɗauko manɗo, daɗinsa ya zo ƙarshe, to shine sai mu ƙare da labarin a gurin.
Eh. Okay.
Hikima wannan shine shi labarin nan ba na gobe ne ba na jibi ba, ana jima ana yi. Ƙasashen da suka ci gaba, wato kamar ko a Turai ko wasu ƙasashe haka, akan yi shekara 60 ma ko 50 ana wasan kwaikwayo ƙwaya ɗaya ana kallon sa irin wannan, eh.
Mm. Guda ɗaya ba a gama ba.
To saboda haka idan ba ka yi musu amfani da wannan tsarin ba, mutane har sai su gaji su daina kallo.
Mm. Haka.
To ɗaya daga cikin hikimomin da ake shine wannan abin da muke ce masa manɗo na ƙarshe, kamar cliffhanger kenan da turanci.
Mm.
Wanda idan muka zo labarin sai an ɗauko wani abu wanda yake burge ka, an zo ƙarshe sai mu katse.
To ina fuskanci tambayar take shine me yasa idan muka ƙare mutum an ɗaga hannu za a kifa masa mari a cikin duhu, kawai sai muka tsaya nan gurin. Washe gari da muka zo sai mu ɗora a nan gurin ba. Abin take faɗa kenan ita.
Abin da take faɗa kenan.
To abin da ake faɗa shine kamar ne bayani a baya, shi kowane kashi ƙwaya ɗaya yana tafiya da lokacin yau da kullum, real time kenan. To saboda haka tunda kuma abin nan zai ƙare ne cikin awa 24, to shikenan yanzu idan muka zo sai ɗaga hannu zai kifa masa mari, sai labarin ya ƙare. To wannan kwanan mun gama da wannan kwanakin, sai kuma kwana na gaba.
An gama sai sabon abu.
To kaga ai shi ba zai makale a gurin da hannunsa a sararin samaniya ya ɗaga hannun zai kwaɗa mari a ce gobe mun zo mun ɗora a gurin mun ci gaba. Ka gani abin da ke nufi?
Eh, gaskiya ne.
So da ba zai ba tun an ce kwana ɗaya ne ake gaman shi kowane kashi.
Na fahimta.
To ya ɗaga hannunsa zai kifa masa mari. To a ƙa'idar labari ba za mu ɗora a gurin mu ci gaba kamar yadda take bayani. A'a, sai dai wa tunda washe gari ta yi an ɗan sami wato tazarar lokaci.
Haka.
To kaga hannunta ba zai kanye ba akan wani marin goma ɗora ga inda aka mare shi. A'a, sai dai in ana cikin yin labarin an koma wani gida. To kuma in muna so mutane su gane me ya faru a wannan ƙarshen da ya ɗaga hannu zai mare shi, to sai mu ga da sassafe sai mu ga kuncin wannan da aka mara wannan ya kumbura kunkun ya kumbura. In an tambaye shi wani me ya faru, ai wallahi je kifan mari akai, yar iska yarinya ga kifan mari ba ko na ce kawai na santa. To kaga mutane da suke kallon wasan sun ga oh to a shi ya tamare shin kenan, ko kuma yarinya iska ce ta kusan mari na ta kawo mari wallahi na kauce ta dake katako.
Gaskiya.
To kaga dai an san me ya faru.
An san abin da ya faru a baya.
Eh, to wannan shine abin da ake shi yasa duk inda muka tsaya ba za mu dora na gaba ba. Wannan shine.
Kuma still duk da bayanin da ya din, idan sun lura da kyau su ainihin masu kallon ba za su ga ba kusan a kowane episode ne idan an tsaya ban an tashi ba za a ci gaba.
Hakan yake faruwa.
Wani lokacin za a ga a inda aka tsaya din in an tashi a wani zubin labarin za a ga an dora daga inda aka tsaya.
Za a ɗan dawo baya sai a nuna mutane.
Wani kuma za a ga an manta da abin da aka yi din a baya, sai an ɗan yi nisa tukuna daga baya sai a warware maka ita ainihin waccan matsalar da aka baka cikin duhu.
Gaskiya ne.
Haka tsarin yake.
To yanzu ga saƙonni suna ta shigo mana. Ana cewa wai yaya za a samu, a ina ake samun wato CD na shi wannan shirin Daɗin Kowa? Ana samu a kasuwa ne ko a wani guri za a je a samu?
To kamar yadda ne bayani kwanaki, akwai shiri da ya gabata kuma tabbas mutane suna ta yawan aiko da shigen wannan sako na cewa shirin ya samu karɓuwar da mutane suna sha'awar yau a ce sun mallake shi, kasancewar ba kowa ne yake da wato ainihin tauraron ɗan adam ba.
Wasu ma sun fa tura a waya.
To alhamdulillah, shi kamar yadda muka faɗa, shi wannan shiri na Daɗin Kowa dai ba daɗe da fara shi ba.
Sabo ne.
Kuma yana ɗaya daga cikin burin ita ainihin hukumar wannan gida ya kasance mutane sun mallaki shi wannan shiri na Daɗin Kowa. So kamar da ne bayani a baya, muna nan ana ta tattaunawa da ita ainihin hukumar gudanarwar gida. Ana neman hanyoyi waɗanda ake ganin cewa za a iya samar da shi ainihin shirin kuma ya kai ga masu buƙatar shi a sauƙaƙe. To amma dai zuwa yanzu ban mu riga mun fidda tartibin lokaci da shi ainihin shirin zai zamana a ƙasa ba. Amma tabbas ina wa masu ma'abota sha'awar wannan shiri albishir da cewa nan ba da jimawa ban Allah da za mu sanar da lokacin da shirin zai zamana a kasuwa domin masu sha'awa.
Jama'a kun ji amsoshin da aka bayar musamman akan waɗanda suke neman shi wannan CD na wannan shirin Daɗin Kowa. Kwanan nan ko kuma in ce nan ba da daɗewa ba za ku fara sanin a inda za ku samu, a kasuwa ne ko a wani guri. To amma Naziru, mun samu tambaya daga bakin Alhaji Musa Ɗan Kaka. Ya ce yana bin wannan shirin ko da yaushe, amma akwai abubuwan da ya ga ba a shigo da su ciki ba, kamar maganar siyasa, bangar siyasa, daba, rashin ajiye makaranta.
To.
Ya ga duk tun da aka fara ba a taɓo wannan fannin ba. Shin babu wannan a ciki ko a sayar da a nan gaba?
To ai shi Alhaji ɗan kaka kace sunansa?
Alhaji Musa Ɗan Kaka.
Alhaji Musa ɗan kaka sai nan kamar gaba ɗaya baya kallon wasan kwaikwayo ma. Idan har ya faɗi wannan magana to ina ganin kamar baya ganin wasan kwaikwayo nan.
Yana tsallake kenan.
Eh, to dan mu ina jin kwai tun da aka fara, ina jin in zan iya tunawa cliffhanger ma, wato man na ƙarshe na kashin farko da muka fara ma, an fara shi da matsalar rashin zuwa makaranta. Na farko ma da shi muka fara. To kaga ashe magana a ce babu zuwa makaranta bai taso ba.
Eh.
Kuma a cikin kashi da kashi da muka yi da dama, mun sha wani lokacin da Malam Habu, ɗaya daga cikin jaruman, wani malami wanda yake fama da makarantar Badaru, inda yake fama da yara, wata nan ba su zo makaranta ba. Akwai lokacin ma da aka jefi malama da jaka, wani sa'i ma wani yaro ya so ya mari malama har ya dake ta har ya haura katanga ya tsallaka. Wani lokacin ba su zuwa makaranta, iyayen su aka ce su zo su sami principal su ba su haƙuri kuma su sa hannu cewa ba su kare laifin ba. Kaga an gama wannan magana.
An gama da ita.
Maganar banga siyasa, lokacin da Sallo ya fara shigowa garin nan ma yana yawo da jakarsa a hannu ma aka yi kansa a guje, ya jefa jaka ya fita a guje, motoci suna ta kamfen ana kwabo. To kaga me za a yi kawo da ya kawo maganar siyasa a cikin wannan al'amari?
Daba ko da ƙarshe wannan yaran da ba su zuwa makaranta ai sun zama 'yan daba.
Yan daba.
Tunda suna shiga cikin gari ta kai ta kawo banda suna wa mutane masu ido ƙwace, har suna makaho makwace.
Gaskiya ne.
Ka gani? Tunda akwai inda suka danne Malam Kabiru makaho su ƙwace kuɗin sa.
Doka na ga lokacin
To kawo da kuma wuka. To kaga irin wannan wace daba kake so gani, wace siyasa kake so gani, kuma wani irin gudun makaranta kake so gani.
duk gasa a ciki. Gaskiya ne.
Na'am, kuma wani ɗan ƙarin bayani da zan yi, Nazir, ban sani ba ta iya wa shi mai tambayar watakila so yake ga zallan aikin daban ko kuma zallar siyasar ko kuma zallar rashin zuwa makaranta, wanda kuma shi a yanayin yadda ake gabatar da irin waɗannan matsalolin a drama ba wai kai tsaye ake tunkara waɗannan abubuwan ba.
Gaskiya ne. Ba za a ga hakan ba. Gaskiya ne.
Gaskiya ne.
So in dai kamar yadda ya faɗa kana tare da mu kana kallon shirin nan akai-akai, na tabbata ba za ka rasa ganin waɗannan duk abubuwa da ka faɗa ba sun bayyana kuma suna kan faruwa a cikin shi ainihin wannan shiri na Daɗin Kowa.
Gaskiya ne.
To shi mun kuma samu tambaya daga bakin dai Aliyu Abba Ibrahim daga nan garin Kano a unguwar Kurna Asabe, inda ya yi fatan alheri. Ya ce wannan shiri yana jin daɗinsa domin akwai ilimi a ciki da faɗakarwa da kuma sa nishaɗi. Amma shi abin da ke so ya sani, wai lokacin da ake wannan shirin a lokacin suke gani ko koya abin yake?
To,
Eh, tambayar ka ce wannan.
well, shi shirin Daɗin Kowa gaskiya ba zai yiwu a ce lokacin da ake gudanar da wannan shirin a lokacin ake ganin shi ba.
Gaskiya ne.
Kasancewar shi duk inda ake gabatar da shiri na wasan kwaikwayo abu ne wanda yake ɗaukar lokaci, kuma akwai matakai kala-kala da ake bi kafin a iya samar da shirin.
Gaskiya ne.
Na farko yanzu misali kamar magana da muka yi muna tare da marubuci, kusan shine kamar foundation na duk wani wasan kwaikwayo da ake.
Gaskiya ne.
To shi kansa rubuta labarin yakan ɗauki lokaci.
Gaskiya ne.
Dan idan ka dawo akwai magana ta a zauna a yi budget na abin da shi shirin yake buƙata.
Gaskiya ne. Zai buƙata wajen.
Akwai magana ta tuntuɓar su ainihin jarumai, akwai magana ta kayan aiki, wuraren da za a gudanar da shirin, akwai magana ta rehearsals wato gwaji.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Duk waɗannan matakan sai an bi su kafin a iya samar da wannan shirin.
Gaskiya ne.
So shirin Daɗin Kowa na tabbata da dama mutane suna son su sani, don waɗansu suna tunanin kamar ko shekara ɗaya da ta wuce baya an riga an yi shirin an tanaje shi. To ko a yanzu da muke magana ina ganin sati mai kamawa za mu fita domin ɗaukar wani sabon shirin na Daɗin Kowa. Daɗin Kowa mun fara shi ne kamar kusan shekara ɗaya baya da ta wuce.
Da ta gabata.
Kuma yana ɗaukar mu tsawon lokaci duk fita ɗaya domin a iya samu a kammala rikodin shiri guda ɗaya. So shirin Daɗin Kowa mutane suna ganin shi ne batun an yi shi an kammala a waje. Ba wai ana yin shi ne lokacin da ake yi ake saka musu ba.
In na fahimci shi mai wannan tambayar yana ganin kullum kamar yanzu muna yanayin damuna, to zai ga ana shirin kuma kamar yanayin damuna. Wani lokacin zai ga abin da daddare, to shi ne yake tunanin ko saboda yanzu ana zamani na
Oh, to ina ganin eh.
Ai to ni kaina yanzu na
abubuwa na sadarwa.
Oh, to oh to
fahimce ka, na fahimci inda tambayar ta dosa. Kamar misali ka san a kwanan nan akwai episodes da muka yi wanda aka nuna cikin azumi, kuma ya kasance
na magana azumi ba?
Kuma
Shi yake so ya faɗi.
ana azumi.
ga dai muna cikin azumi.
To gaskiya wannan bayani ne mai ɗan tsawo, amma dai mun yi amfani da hikima ne.
Shine.
Kasancewar ya rage wata saura wata ɗaya azumi, ita ainihin hukumar gudanarwar gidan ta tuntuɓe mu akan cewa to ya kamata mu yi wani hoɓɓasa domin mu kawo wani shiri na musamman wanda za a nuna a azumi.
Wanda zai nuna azumi har sallah ma.
Kuma ba wai ya mu 'yan drama kawai ba, misali kamar ɓangaren general program da breakfast da youth team gaba ɗayansu su ma umarce su da su yi waɗansu shirye-shirye na musamman wanda za su dace da yanayin azumi.
Kuma zan
Gaskiya ne.
To shine mu kuma sai muka yi tunanin cewa shi kansa wato shirin Daɗin Kowa bari mu ɗauki waɗansu episodes ɗin mu sarrafa su a juya su ya kasance abin da yake faruwa a lokacin azumi su ma ya kasance a ciki, su ma 'yan wasan suna yin azumi saboda abin ya dace.
A yi su da azumi. Gaskiya ne.
To wannan kusa zan iya cewa an yi wannan aikin ne wata ɗaya kafin azumi, sai ya kasance kuma lokacin da azumin ya shigo a lokacin ake saka wannan shirin.
Da gaskiya.
To yana ɗaya daga cikin da sa mutane suke ganin to kamar a lokacin da ake yin shirin a lokacin ake saka shi, amma ba haka tsarin yake ba.
Haka. Haka.
Mutanen da suke Daɗin Kowa kamar garinku ne, su haka tare da ku suke rayuwa.
Garin gaskiya ne.
Saboda haka idan kuna bikin Maulidi suna Maulidi.
Suna maulidi.
Idan kuna bikin Kirsimeti in Kiristoci ne kuna Kirsimeti.
Kuna Kirsimeti.
Idan kuna bikin Sallah suna bikin Sallah.
Suna sallah.
Da saboda haka so ake ku ji a jikinku a ƙa'idar labarin cewa wannan garin Daɗin Kowa tare kuke rayuwa da su kuma rana guda.
Gaskiya ne.
Wannan shi ne dalilin da sa ake wannan abun. Kuma haka har a ƙare duk wani abu da yake faruwa to hakan zai ci gaba da faruwa da yanayin da ake ciki.
Gaskiya ne.
Eh.
To yanzu mun samu tambaya daga bakin Mahdi Mutuwalle daga can jihar Katsina, inda ke cewa wai wannan matar da take aiki a gidan Stella, shin ba wai ita Stella din ba wai ce? Ma Naziru take tambaya wai akwai mata mai aiki a gidan Stella, ita Stella din Alawiya, ita Stella din Bahaushiya ce ko ba Bahaushiya ba ce?
Allah. Eh, to ina ganin wannan tambayar tasa kamar Ya kamata ya amsa kansa ma da kansa.
Gaskiya ne.
Ya ce ita matar nan Bahaushiya da take aiki a gidan Stella, ita Stella Bahaushiya ce? To kaga ya san ma Bahaushiya bace. Inda daga jin dai sunan Stella ba Stella ba sunan Hausa ba ne.
Gaskiya ne.
Da saboda haka a taƙaice zan iya cewa Stella in yana bin wasan kwaikwayon nan zai ga cewa ai Stella ma Bayarabiya ce. Ita da mijinta, eh, tun a suna, kuma a cikin ɗabi'unsu tun daga farko zuwa ƙarshe a yau ne cewa su Yarbawa ne.
Tun a suna.
Wannan matar Bayarabiya ce wadda take zaune a cikin garin Daɗin Kowa na Hausawa. Saboda haka ake ganin zamantakewarsu da suke tsakaninsu da Hausawa. Stella ba Bahaushiya ba ce, Bayarabiya ce.
Gashi mun kuro tambayoyi amma lokaci na ɗaga mana hannu.
Na'am.
Dole za mu katse a nan sai mun haɗa mako na gaba. Amma kafin mu rufe shirin, zan so kai ba masu kallon Daɗin Kowa wani tsokaci ko albishir ko wani ƙarin bayani.
To, banda dai wancan albishir da na yi na baya na magana cewa insha Allahu rabbi nan ba da jimawa ba za mu sanar da lokacin da shi ainihin wannan shiri za a ke samun shi akan faifan CD. Mun tabbata mutane sun karɓi wannan shirin hannu biyu kuma ya zame musu kusan wani shiri wanda kusan duk lokacin da aka ce za a nuna shi za ga mutane ana rige-rigen komawa gida. To alhamdulillahi, akan ce laifin daɗi ƙarewa, duk abin da mutane suke so ba za su so cikin ɗan ƙanƙanin lokaci a ce ya yanke ba. To albishin ɗin da zan yi wa mutane, shi ainihin wannan shiri na Daɗin Kowa kusan zan iya cewa yanzu ma aka fara shi.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Wato akwai saura da yawa, don na tabbata ga wanda suka saba kallon series wanda suke ba na Hausa ba suna tunanin cewa wani za a ce an yi season ɗaya, wani biyu, wani uku, wani huɗu, wani biyar. To ga wanda suka iya wannan lissafin, na tabbata da daman su suka zauna suka kalli episodes ɗin da muke da su a ƙasa, waɗanda za su ga kamar mun gangaro mun kusan zuwa ƙarshen sirrin. To da saura.
Eh, ashe ko rabi ba a yi ba.
Eh, dan kam yanzu aka fara.
Akwai sauran tafiya.
Eh, sai kuma a daure a ci gaba da aiko da wato ainihin saƙo na ba da shawara, ƙorafi dangane da wani abu da ake ganin mun yi wanda yake ya saɓa wa ƙa'ida. Koyaushe kunnuwan mu a buɗe suke, kasancewar wannan abin da muke muna yi ne don mutane.
Gaskiya ne.
Kuma sai da shawarwarinsu sannan za mu inganta aikin namu.
Gaskiya ne.
So ina ganin wannan shine abin da zan ɗan iya cewa a taƙaice.
To Malam Naziru, shirin Daɗin Kowa shiri ne wanda kusan kashi 90 ko in ce kashi 95 wanda suke fitowa jarumai wanda ake gani duk matasa ne.
Malam Mahmud.
Zan so ka yi kira ga matasa domin sun ga wasu ɗabi'u marasa kyau a ciki, sannan sun ga mai kyau. A yi musu wata faɗakarwa domin su gyara halayyarsu ta zamantakewa yau da kullum.
Eh, to ai shi wasan kwaikwayon daman abin da ya sa aka yi shi kenan. Duk wani abu da zan iya yi a matsayina na marubuci da kuma marubuta mataimakan aiki na da muke aikin nan muke rubutan wasan kwaikwayon nan, shine fatan mu wato abin da muke rubuta Allah ya sa amfani da abin da muke rubuta na alkhairi. Abin kuma da yake na sharri to Allah ya musu tsari da shi. Wannan shine kullum fatan mu.
Amin.
Kuma wasan da muke yi a aikace ya nuna cewa duk wanda yake ɗabi'a ta banza to na mutum bai taɓa samun nasara ba a rayuwarsa.
Gaskiya ne.
Wanda kuwa yake ɗabi'a ta kirki, ko da Allah ya sa a ce yana cikin halin kunci, to insha Allah ana kyauta tsammanin nan gaba kaɗan zai samu waraka kuma zai samu buɗe a rayuwarsa.
Gaskiya
Saboda haka wasan kwaikwayon in dai kana bin sa a hankali za ka ga duk wanda yake wani abu mara kyau to bai samu nasara a rayuwarsa ba.
ne. Gaskiya ne.
Kuma na yi imani da cewa duk ɗan adam baya son ya samu rashin nasara a rayuwa. Saboda haka zai ƙoƙari ya gyara.
Gaskiya ne.
Wannan shine gaba ɗaya ginshiƙin wasan kwaikwayon. So ake a canza tunanin mutane da ɗabi'unsu daga munana zuwa kyawawa.
To Allah ya sa. To Allah ya sa mu dace.
Amin.
To a masu kallon mu, a nan muka zo ƙarshen wannan tattaunawa da muka yi ta musamman ga waɗannan gwaraze guda biyu, waɗanda ɗaya shine shugaban waɗanda suke rubuta wannan drama ko kuma in ce wannan shiri na Daɗin Kowa. Shi ko ɗayan wato Salisu Balarabe, shi kuma shine mai shiryawa, mai ba da umarni, mai faɗan yadda za a yi akan wannan daɗi. Shi wannan shirin na daga masu kallon mu shiri ne wanda a kullum yake ƙoƙarin amsa tambayoyi ko kuma ya duba na tsanaki akan ƙorafe-ƙorafen da kuke turo mana. Don haka muna sauraro kuma in ce muna jiran sababbin shawarwarinku, ƙorafe-ƙorafe ko kuma tambayoyi. Insha Allah mu kuma za mu amsa muku. A ƙarshe ni Mahmud Usman da ke cewa mu haɗu a mako na gaba.